Wata kotu a ƙasar Yemen ƙarƙashin ikon 'yan Houthi sun yanke wa aƙalla mutum 17 hukuncin kisa saboda kama su da leƙen asiri, musamman a madadin ƙasar mamaya da Amurka da Saudiyya, kamar yadda wata kafar yaɗa labarai ta gwamnati ta 'yan Yemen, ma'ana Ansarullah 'yan Houthi, suka rawaito a ranar Asabar. Wannan rahoto ya fito ne a ranar 22 ga watan Nuwamba ta shekara ta 2025, yayin da mayaƙan Ansarullah ɗin suka ce waɗannan masu leƙen asiri daga ƙasashe ukun nan suka fito, kuma sun je su musu leƙen asiri ne, aƙalla kuma sun kama su duka sun tura su inda ba a dawowa. Wannan rahotanni ya yaɗe kafafen labarai yayin da suka bayyana wannan al'amari a matsayin wani al'amari wanda duniya bata ji daɗin wannan al'amari ba. A cewar lauya da ya wakilci wasu daga cikin waɗanda aka yankewa wannan hukunci, an ba su damar ɗaukaka ƙara, kuma hukuncin zai kasance ta hanyar wato amfani da bindiga. Wannan hukunci yana daga cikin manufofin tsaro da Houthi suka ce suna fuskanta ta ɓangaren leƙen asiri daga ƙasashen da suka ɗauka a matsayin abokan gabansu kamar Amurka da ɓangaren Isra'ila da kuma Saudiyya. Sun bayyana wannan matsaya ta nasarar tsaro, wato qualitative security achievement, kamar yadda suka bayyana, inda suka ce sun gano tsare-tsare waɗanda gagarumin mutane ta ɓangarori da dama na ƙasashe da dama, masana fikira da basira waɗanda aka yi amfani da su domin leƙen asiri, kuma sun bi sawunsu sosai har suka gano wuraren da ya zamana cewa suke, suka kama su. Kuma wannan al'amura da suka fi mai da hankali a kai su waɗannan 'yan leƙen asiri, wato wajajen inda dakarun rundunar 'yan Houthun suke ne. Bugu da ƙari, suna ganin wannan aiki a matsayin wani ɓangare na yaƙi da ilimi ɓangaren leƙen asiri da kuma yi musu musamman zagon ƙasa da ake ƙoƙarin yi musu, musamman yanayin da ƙasar take ciki ta ɓangaren 'yan Houthi da duniya take ganin su a matsayin barazana, musamman Amurka da ƙawayenta da Tarayyar Turai. Duk da ikirari da 'yan Houthi suka yi, akwai damuwa mai girma ƙwarai da gaske daga ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam, ma'ana Human Rights Watch. Yana nuna cewa waɗannan al'amura ana yawan amfani da su a matsayin tura mutane inda ba a dawowa bisa kuskure, kamar yadda rahotanni suka fito daga ɓangaren Human Rights. Kuma suna gudanar da shari'u da ƙayyadaddun tasiri wanda babu adalci, kamar yadda Human Rights ta faɗa. Ko a baya ma akwai rahotanni na nuna waɗannan kotu, musamman ƙarƙashin ikon 'yan Houthi, da suka yanke hukunci mai tsanani irin wannan ga mutane da dama bisa tuhuma na leƙen asiri ko kuma haɗin kai da abokan gaba. Ƙungiyoyi kamar Amnesty International sun yi tir da wannan, kuma sun yi tanadin cewa a wasu lokuta shari'un da ake yi irin waɗannan a kotuna ba su cika ƙa'idoji na adalci ba, akwai kuma ikirarin rashin isasshen kariya ga waɗanda ake tuhuma da kuma amfani da kotuna a matsayin kayan siyasa domin yin al'amura ba tare da bincike ba, kamar yadda suka yi zargi. Wannan hukunci yana da muhimmanci sosai ta mahangar siyasa. A matsayinsu na masu iko da yankinsu, ma'ana Houthi, suna amfani da irin waɗannan matakai domin ƙarfafa ikonsu, musamman fuskantar rikici da kuma leƙen asiri daga ƙasashen waje kamar Amurka, Isra'ila da kuma Saudiyya. Wannan ikirari na leƙen asiri ya zama wani ɓangare ne na narrative, wato ma'ana labari, kamar yadda Human Rights take gani na ɓangaren gwagwarmayarsu. Suna kuma nuna kansu a matsayin masu kare martabar ƙasarsu da tsaron ƙasarsu, kuma suna mai da wato wannan al'amarin leƙen asiri gagarumin al'amari wato ga ƙasashe wanda suke kallon su a matsayin abokan gaba. Kuma wannan hukunci zai iya yin tasiri wajen ƙara tsanantar rikici na cikin gida, kamar yadda Human Rights da Amnesty suke ganin wannan al'amari. Haka kuma zai iya ƙara yawan suka daga ƙasashen ƙetare, ƙungiyoyi masu kare haƙƙoƙin ɗan adam, musamman idan aka samu shaidu na tauye haƙƙoƙi ba bisa adalci ba. Ƙungiyoyin kare haƙƙoƙin 'yan adam na duniya suna sa idanu sosai akan irin waɗannan shari'u, kuma sun tabbatar da cewa ba a bi ƙa'idoji ba, a yi kuma adalci ba, kuma babu waɗanda ake tuhuma da wannan al'amura wanda aka ba su 'yanci na kare kansu. Jam'iyyun diplomatic sun yi amfani da matsayinsu wajen matsa lamba don duba waɗannan hukunci, wato musamman ma idan akwai shakku cewa ana amfani da kotunan Houthi domin tsananta al'amura da kuma mulkin kama karya. Yayin da majiyoyi na ɓangaren wani ɓangare na duniya suka fayyace cewa wannan al'amura ne na tsaron ƙasa, kuma su ke da ikon yin abin da za su yi domin kare ƙasarsu, kuma ƙasa tasu ce, domin ƙarfafa tsarin shari'arsu, domin maido da kima da martabarsu da kuma rufe duk wata ƙofa da za ta kawo ɓarna a ɓangaren.
Wannan hukunci dai na mutum 12 saboda leƙen asiri da 'yan Huti ta yanke wani ɓangare ne na nuna yadda rikicin Yaman ya wuce yaƙi kawai. Ya zama wani ɓangare ne wanda ake kallon sa al'amari mai matuƙar rikitarwa. Amma saboda tarihi da kuma wato kotuna da 'yan Huti suke amfani da shi wanda duniya ta yi ƙirari marasa adalci ne, yayin da su kuma suke ganin wannan al'amura abin da suke yi suna yi ne domin kare martabar ƙasarsu da kuma 'yan ƙasarsu da kuma al'amuran da ya shafi ɓangaren Falastinu kamar yadda suke ikirari. Kuma duniya ba za ta yi watsi da irin wannan mataki ba, wato wajibi ne a sanya idanu a matsa musu lamba domin tabbatar da ƙa'idojin shari'a kamar yadda Amnesty, Amurka da Tarayyar Turai suka buƙata. To 'yan uwa, ku ya kuke ganin wannan al'amura da suke faruwa a Yaman ga 'yan Huti yayin da suke yanke ma waɗannan mutane hukunci don sun kama su da leƙen asiri? Shin kuna ganin su ci gaba da hukunta su ko kuma a'a su tsaya su bar su ko kuma su kama su su ajiye ko kuma su miƙa ma Amnesty International? Ya kuke ganin wannan al'amura, 'yan uwa? Ku faɗa mana ra'ayoyinku a comment section. Kada ku manta ku mana share, like da comment. Wannan rahoto yana zuwa daga Hausa Global News. Allah ya ba mu alheri.